Ya ɗauko hadisin Jabir ɗan Abdullahi ko kuma Jabir bin Samura, wanda ya faɗi cewa ya yi sallah sama da 2000 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin da hadisin yake so ya karantar da cewa annabi yakan yi huɗuba ya zauna sannan ya miƙe. Sai wannan wakilin arnan sai ya zo ya ɗauko cewa tun da hadisi ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallama, Jabir ya ce ya yi sallah tare da annabi, ya ce sama da su 2000, sai aka ƙirga. Daga nan sai aka gane cewa wannan hadisi Bukhari ko Muslim sun wa manzan Allah ƙarya. To ya dawo ya sake yin wani bayani. To za mu ɗora wani bayani a taƙaice akan wannan matsalar bayan bayanai da muka yi har wannan shine kaso na uku. Za mu karanta littafi, sannan sai mu ji mu ɗauko wata shubuha da ya yi magana a yanzu a 'yan kwanakin nan. Ya ce dan mai ba zai ce al'imamul Bukhari ƙarya yake ba, maƙaryaci ne, saboda al'imamul Bukhari ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai su uku. To tun da Bukhari ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya, to su ma dole su ce al'imamul Bukhari maƙaryaci ne. To wannan shubuhan nake so in je kanta, amma bari mu ji wannan sai in ba da amsa a kanta.
Sai ka shaidi da zan yi, ina so in malamai ka shaidi. Duk sadda na kawo hadisi na fassara hadisi na kila ya zo da wata kazanta ko ya zo da wata kwamacala, wallahi ku ba sa bakin ku, dan duk wanda ya sa baki kunya ake ci. Ina tabbatar muku, domin duk abin da zan kawo da hujja da dalili nake kawo shi. Yanzu aka ga hadisin nan na wanda aka ce wani sahabi ya ce an ce wai yayi sallah sama da 2000 a cikin kuma babu juma'a, magana huɗu ba aka ce yayi sallar juma'a sama da 2000. Tunda na zaro bulala, duk iya masu hankali ai sai shi yanzu saura ba wakata, amma duk masu hankali ina zaro bulala ne bayani kowa ya nutsu. To ai abin da yasa abin nan a babin juma'a aka yi shi, kuma sai da ya ware babin ita waccan sallah yayi bayanin ta ya gama, kuma tsakanin babin sallah ta yau da kullun kitabu salati kan yazo babin juma'a ma sai da ya babi biyu a tsakani, sannan sai ya babin juma'a. Yayi babin sallah a na huɗu, ya zo babi na bakwai yayi bayanin sallar juma'a. To kun ga yanzu inda mafita kuke so ku neman mashi, to ku ce ai dan adam ne shi Imam Muslim, ba mala'ika ba ne ko kuma ba Allah ba ne, dole yana kuskure. To ku ce kuskure ne yayi, sai ai biki, sai a zo a zare wannan bayanin daga cikin babin juma'a a maida shi.
Kun ji? To shine muka ce in an ɗauki wannan hanyar da ya bi, to na rantse da Allah Ƙur'ani masu yan dawan ce ƙarya ne. Saboda tun daga sura ta farko, suratul Fatiha, dan ka nuna cewa akwai alaƙa tsakanin hadisin annabi da Ƙur'ani. Yanzu galibin surorin Alƙur'ani, idan aka ce suratu kaza, to sai ka samu an ambaci sunan wannan sura a ciki. Yanzu kaman suratul Baqara, ba akwai qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara ba? Yanzu kaman suratu Ali Imrana, ba akwai maganin inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa Ali Imrana ba? Yanzu suratul Nisa'i, ba akwai wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila ba? Yanzu suratul Ma'ida, ba akwai ambatan wa Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i ba? To ita suratul Fatiha kwata kwata ko kalmar ma Fatiha babu a cikin ta. Ina ta samu suna suratul Fatiha? An fahimta yi? Kaman suratul Ikhlasi, kalman ikhlasi a cikin qul huwallahu babu da wannan lafazin haka. Ta ina ta samu suna suratul Ikhlasi? Ko dai a yadda annabi ne ya sa mata suna a hadisi, duk musulmin duniya suka yadda sunanta suratul Fatiha, ko kuma yanzu ana buƙatar shi wannan wakilin arna sai sun nemo wani ƙur'ani sun canza wa Fatiha suna. Sannan a cikin suratul Fatiha a farko da aka fara magana, shin suratul Fatiha matsala ɗaya ta ƙunsa ko ta ƙunshi matsaloli da yawa? Ta ƙunshi matsaloli da yawa. Suratul Baqara, yayin da aka kira ta da suratul Baqara, ta fara maganan mumine aya 5, kafirai aya 3, ta zo ta yi magana akan munafukai, da ta zo ta yi magana akan halitta sama, sannan ta zo ta kawo maganan kissar Annabi Adamu da Iblis, ta zo ta kawo maganan Annabi Musa, sannan ta je ta kawo maganan Baqara, sannan ta kawo hukunce-hukunce da yawa waɗanda ba su da alaƙa da Baƙara. Shikenan sai mu ce to tunda Allah ya ce sunanta suratul Baqara, to ya kamata a ce a cikin surar duk maganar da za a yi ya zama yana da alaƙa da labarin saniya ne. Shigo da wani labari a cikinta wanda bai da alaƙa da saniya, wannan ya nuna cewa shikenan Ƙur'ani ƙarya ne, suran ma ƙarya ce. In an bi irin wannan ƙa'idar tashi ba, abin da zai faru kenan. To.
Jabir ɗan Abdullahi, inda mutumin nan, ai akwai gidan rediyon da suka kira ni, suka kira shi, suka yi fira da shi, sai suka bala suka kira ni. Yanzu na ce musu ina ta yin muƙabala, ya zo mu haɗu da shi a gidan rediyon in ya isa. Jabir ɗan Abdullahi da ya rawaito wannan hadisin, ko Jabir bin Samura, da ya ce manzon Allah ya kasance ya kana ya kutubu qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu fa yaktubu qa'iman. Kaga yakan yi huɗuba a tsaye, sannan ya zauna, sannan ya sake miƙewa ya huɗuba a tsaye. To shine Jabir bin Samura ya ce duk mutumin da ya baka labari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin wato huɗuba a zaune, sai ya ce faqad kadhaba, wannan mutumin yayi kuskure. Sai ya ce faqad wallahi sallaitu ma'ahu akthar min alfai salatin. Sai muka ce la'akari da abu guda uku. Jabir bin Samura yana da hadisai cikin Muslim sun kai hadisai 54. Al'imamu Muslim wannan babin da ya kawo na maganan kuɗuba, sai da ya kawo babi guda, ko al'imamun Nawawi babi guda 10, sannan ya kawo babin nan shine na 11 cikin babubukan da aka kawo hadisan Jabir bin Samura, kuma suna da alaƙa da sallah ne. Kaga ana so a faɗa maka sifar sallar manzon Allah ne da yadda shi Jabir bin Samura yake lizimtar Annabi. To sai kuma shi Jabir ɗin, sai al'imamun Nawawi da ya ɗauki littafin nan ya masa babubbuka, sai ya zo sharhin hadisin Jabir ɗin nan, sai ya ce abin da ake nufi ya yi sallah tare da Annabi fiye da sallah 2000, ana nufin salloli na farilla, ba sallar Juma'a ba. Sai wannan wakilin arnan, al'imamun Nawawi da shi ma littafin nan kwantar, sai ya ce wai shi ɗin maƙaryaci ne, shi ma bai gane ba, shi fa yanzu wai shi ya gane. To sai Jabir bin Samura ɗin nan a cikin dai babin da ya biyo baya, babu takfifis salati, bayan babin maganan kuɗu ba, sai yake cewa kuntu usalli ma annabi sallallahu alaihi wasallama as-salawa, na kasance ina yin salloli tare da Annabi. Kaga cewa faqad wallahi sallaitu ma'ahu akthar min alfai salatin, shi Jabir ɗin kuma shi ya ruwaito cewa kuntu usalli ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama as-salawat. Dala nan gurin as-salawat ba ya fito da abin da yake nufi ba, aksar min alfi salatin. To tare da haka musu suka wannan wakilin arnan ya ce ƙarya ne, saboda ya ga yanzu ta riga ta ƙare ne. To da ya ce ba wanda zai yi shiru, duk masu hankali sun yi shiru. Shine ya riga ya fahimci ya yi ƙaryar da a gaba da gaba dai ta karatu wallahi ba zai iya kare ta ba. Fakana salatuhu qasdan wa khutbatuhu qasdan. Kaga nan babu takfifin salati ne, amma aka kawo maganan huɗuba a ciki. Sai ya ce manzon Allah yakan yi huɗuba ya taƙaita, sannan yakan ja sallah ya taƙaita. Amma shi dai Jabir bin Samura da ya ce na yi sallah aksar min alfi salatin, shi kuma ya ce kuntu usalli ma annabi as-salawa, wanda ya nuna maka cewa da sallar Juma'a da wacce ba sallar Juma'a ba, shi yake nufin ya ba Annabi sama da sallah guda 2000. Sannan ya sake kawowa dai har wayo shi Jabir bin Samura ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallama al-idaini, na yi sallar idi guda biyu tare da Annabi. Sai ce ghaira marra wala marrataini, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba na bi manzon Allah sallar idi. Sai ya ce bi ghairi adanin wala iqama. Wannan ya nuna maka kenan ba sallar Juma'a kaɗai Jabir yake nufi ba. Ya ce kuntu usalli ma annabi, sai ya ce salawat. Kaga salawat jam'i ne nawa? Na salloli, wanda yana nufin salloli guda biyar wanda ba sallar Juma'a ba. Sannan nan da ya ƙara cewa usalli ma annabi al-idaini, kaga yana nufin yana bin Annabi sallar idi. Yace ba ma so ɗaya ba, ba so biyu ba na ba Annabi sallah. Akan yi sallar idi babu iqama, babu me. To in ka haɗa salawat da sallar idi da salatul istisqa, saboda yadda ya lizumci Annabi, wa'annan sallolin in ka tara su, shine ma'anar abin da yake nufi cewa sallaitu ma'ahu akthar min alfai salatin. Yanzu ma'anar in aka haɗa hadisan ta fito ko bata fito ba? Amma wannan zindiƙin mulhidin yake cewa wai da wannan ne za a gane al-Imamu Muslim ƙarya yake yawa Annabi ƙarya. To bari mu tafi shubha ta biyu da ya sake kawowa cikin 'yan kwanakin nan. Wannan matsalar mun gama da ita yanzu. Bari mu tafi shubha ta biyu, ku saurare ta ita ma ku ji abin da yake faɗa akan shubuha ta biyun nan. Kuma kowace matsala in ya kawo, ganin yake abin da Bahaushe ke cewa karansa ya kama nama ko.
To mu saurare shi mu ji abin da yake faɗa, shubha ta biyu.
Akwai wasu da suke tattauna wata magana, bari mu ba su amsa. Cewa suke, to kai masussuka ya za ka yi daraja irin ta Bukhari, kawai sai ka hiddo Bukhari ka ce wai Bukhari ya yi ƙarya? Ai matsayin shi ya wuce haka nan. To shi kuma Bukhari cewa ya Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku a cikin littafin shi. Saboda haka in ana so in bace Bukhari ya yi ƙarya, a zo a yi taro a cire wannan inda ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya. Ina so in tambaye ka, da shi Imam Bukhari da Annabi Ibrahim, kana iya kwatanta musu wajen daraja? Ka tuna shi wa Annabi Ibrahim, shi da Allah ya gama Annabi Muhammad ma ya bi hanyar shi. Summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa. Aka ce Annabi Muhammad ka bi titin Annabi Ibrahim. Sai da aka ce kai ku mu'minan duniya, qad kanat lakum iswatun hasanatun fi Ibrahim, kuna da kyakkyawan koyi a cikin lamarin Annabi Ibrahim. To shi Imam Bukhari kawai sai ya ce wai Annabi Ibrahim yayi ƙarya uku. Za mu karanta hadisi ne. Dauko mana makaranta, ɗauko mu karanta, ɗauko mu karanta. Na farko a cikin Sahihul Bukhari, aljuz'u thani.
Kun ji abin da yake cewa ko? Al-Imam al-Bukhari ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya guda uku. Shi yasa kullum muke cewa yadda al-Imam al-Ghazali yake cewa law sakata man la ya'rif, da duk wanda bai sani ba zai ja bakin sa ya shiru, la zalil khilaf, da saɓani ya gushe. Yanzu cikin abin da nake ba da misali akan shi kafin in sa duka a saurara a ji abin da yake faɗa. A darasin da ya gabata na faɗa, na ce lafazin kazaba yana ɗaukan ma'anan yayi ƙarya, sannan a Larabci akan ce kazaba fulanun idan akhta, in yi kuskure. An gane? Sannan ko kun san cewa lafazin kazaba a Larabci kana iya ganin sa kuma da ma'anan yayi gaskiya maimakon yayi ƙarya? Yana ɗauka. Wannan yana daga cikin kuskuren da wasu ke yi wajen fassara Alƙur'ani a yayin da Allah subhanahu wata'ala yake magana a cikin Alƙur'ani, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akfa. Mai asali kalman akfa me take nufi? Ba boyuwa ba? Ai kalman akfa shine abin da take nufi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu, ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye musu, min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malu. Kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Musa inna sa'ata atiyatun akadu ukfiha litujza kullu nafsin bima mi. Kaga nan Allah ya ce na riga na ɓoye wannan, wato kamar yadda ya ce wa ana a'lamu bima akfaitum wa ma a'lantum, na san abin da kuka ɓoye, na san abin da kuka bayyana. Amma kalman wa in tajhar bil qawli, in kun bayyana zance, sai Allah ya ce fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da yake ɓoye. Sannan wa akhfa, kalman akhfa a nan gurin ya kamata mu fassara ta, dan na ji da yawa daga cikin waɗanda suke tafsiri sai mutum ya ce Allah ya san abin da yake ɓoye, shine wato wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra, sai mutum ya ce maka wa akhfa, da kuma abin da yake shine mafi boyuwa ma Allah ya san da shi. Sannan kuma sai ya ɗauki akhfa a matsayin ismu tabdil ne. An fahimta? To wannan fassarar kuskure ce. Abinda kalman akhfa take nufi a wajen sabanin abin da ka sani nata, saboda a Larabci ana cewa akhfa idan abu ya ɓoyu, sannan ana cewa akhfa idan abu ya bayyana. Kalma ce da take da kishiya biyu, a ce akhfa in abu ya ɓoyu, sannan akhfa in abu ya bayyana. Saboda haka tunda aka kawo kalman asirru ɓoyuwa, to kishiyar ma'anarta ake bata a nan gurin, ita ce fassara ingantacciya. Saboda haka wa in tajhar bil qawli, in ka bayyana zance, to fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da yake ɓoye, wa akhfa, kuma ya san abin da ke bayyane. Shine ma'anan ayar. To za mu zo mu ji al-Imam al-Bukhari da ya kawo kalman kadhib, ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai uku, me ake nufi da ƙarya a gurin? Wanda wannan shine abin da ke nuna maka cewa al'ummar nan tana da buƙatar hatta malaman cikinta wanda suka sama kansu rigan malanta, shi yanzu shi ya kamata a zaunar da shi aji yanzu, a ɗauko sanda a kwakwaɗa mai. Shi ba bulala ya kamata ya musu ba, a zaunar da shi aji, a ɗauko sanda gora a yi tarafka mai, a sashi aji, sai ya gane wallahi. Bari ku ji abin da yake faɗa zai
Hadisi na 3357, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abi Hurairah Allah ya da shi ya ce lam Yakzib Ibrahimu illa thalatha kazibatin, wai Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai dai ƙarairayi guda uku ne. Ji wannan kalmar alkazib din yayi amfani da ita, kalmar ƙarya ƙarara. Annabi Ibrahim ba yanzu bai ko mahaifin da aka ce yayi ƙarya uku, bai ma yi amfani da ko ya ce kuskure ko wani abu. Kuma a Qur'ani in ka karanta, ƙarya ɗaya Allah bai taɓa ba da labarin Annabi Ibrahim yayi ba, amma sai ya ce shi Annabi Ibrahim yayi ƙarya uku. To kuma kai yayi ka ce mutum ƙarya yake, dan waye shi? Eh, kuma ka san iya hadisin shi wannan na wanda na karanta yanzu na 3357, iya wannan abin kawai ya faɗa ya wuce, bai faɗi ma komai ba, cewa ya kawai Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku, iya nan ya yi magana kawai ya wuce. Shine lam yakzib Ibrahim illa salasa kazibatin, Annabi Ibrahim bai taɓa ƙarya ba illa salasa kazibatin, sai ƙarairayi guda uku. Sai da ya je hadisi na gaban shi 3358, shine ya bayanin ƙarairayi, ya ce farko wai fa nazara nazaratan fil nujum fa qala inni saqim. Labarin nan da Allah ya ba da, wanda ba alamar da ta kama da ƙarya a ciki, sai ce wai ƙarya ce.
Kuma ba tare suke ba.
Kuma ba tare suke ba. Can gaba qala bal fa'alahu kabiru hadha. Bari ku ji asalin yadda magana take. A cikin labarin Annabi Ibrahim ne sai aka ce a ifkan alihatan dunallahi turidun. Allah yake ba da labari, ya ce yanzu Annabi Ibrahim ke mutanen shi wato, ya ce yanzu gumaka kirkira kuma bayan Allah ita ce za ku riƙa bauta mawa. Fa ma zannukum bi rabbil alamin? To me kuke zato dangane da Ubangiji? Ku me zato ku za ku daina bauta, za ku ƙaryata abin da Allah ya aiko ne? Ana cikin haka fa nazara nazaratan fil nujum, sai shi Annabi Ibrahim ya kalli wata tauraruwa kawai sai ya riƙe ciki, fa qala inni sakim, haka ya ce ciki bani da lafiya. Ana cewa asakin ko ciwon ciki ko zazzaɓi ko rashin lafiya ko wace iri za a iya kiranta. Fa qala inni saqim. To da ya ce saqim, bani da lafiya, malaman da suka ce riƙe ciki ba da ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kawai abin da aya ta ce sai ya ce ban da lafiya. To iya nan labarin nan ya tsaya. Fata wallahu an mudbirin, aka ci gaba da tarihi, ba inda aka ce wannan magana da ya faɗawa da gangan yake yi ko kuskure ne, balle ma aka kira ta ƙarya. Iya nan labarin da ya tsaya, ya ce bai da lafiya, ba wata aya da ta ce ai ba wai bai da lafiya ne ya ce bai da lafiya ba, ba aya.
Babu.
Kawai ya ce bai da lafiya, to shi ba zai yi rashin lafiya ba? Annabi Ayyuba ma ba ya rashin lafiya ba? To shi sai ya ce wai Annabi Ibrahim da ya faɗi wannan abin ƙarya ce, ya ce ya ƙirga ta daga cikin ƙarya ta ɗaya. Kaji abin da ya kawo na ɗaya. Biyu, Annabi Ibrahim me da tsaye ya gaya ma mutanen shi masu bauta gunki, ya ce wallahi na rantse da Allah, la akidan na asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, in kun tafi wajen ibada ku can ta wasu gumakan waɗannan, la akidan na asnamakum, sai na sassara waɗannan gumakan. Bayan sun tafi ya gaya musu, fa ja'alahum juzazan, sai ya sanya su suka zama tattaka, shi ne ya sassare su. Kuma da suka dawo suke tambaya, suke cewa man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamin zalimin, wa ya aikata haka da gumakan nan? Shin tunda ya riga ya faɗa kuma suka tafi aka ga an yi, akwai buƙatar sai sun tsaya tambaya? Da suka zo suna tambaya suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne ka aikata haka ga gumakan ya kai Ibrahim? Tunda ya riga ya gaya musu zai yi, sai musu ga sai ya ce bal fa'alahu kabirum hadha, babban su ne. Kamar mutum ya gaya maka cewa sai ya yi maka kaza, alal misali gaba da gaba mutum zai iya maka wani abu sai kamare shi, sai ya ce ni kamara. Dan Allah tambaya ce ta rashin sani, ni kamara, yanzu shi haka kamare shi bai sani ba. To yanzu da irin wannan tambaya sai ce ƙarya ce yayi, ga ɗaya ne fa. Ina fata an gane. To wai wannan abin shine kawai shi Imam Bukhari sai lissafa shi wai daga cikin ƙarya. Ƙarya ta uku da ya ce akwai wani fajiri, wani kangararren mutum da ya zo ya tambayi Annabi Ibrahim lokacin wai Annabi Ibrahim, wannan ba ma Qur'ani ba ne, yana tare da mata, wannan ya kuke da ita? To da Annabi Ibrahim ya san cewa wai dan ta'adda ne, sai ya ce ya uwata ce, maimakon ya ce matata ce. Kaga shi ya kirkiro hadisin kawai dan ya cika ƙaryayin sa kai uku. Sai ya ce wai Annabi Ibrahim ya yi ƙarya guda uku, in ji shi Imam Bukhari. To ni tambayar da zan maka, shi yanzu ya ga abun na da tsayi, magana da muke kanta shine shi Annabi Ibrahim a tarihin Qur'ani ka karanta wannan abubuwan guda biyu gaba ki tunda dama ɗaya kirkirin shi ya hadisi, ba inda Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya. Amma shi Imam Bukhari sai ya ɗauko ya rubuta a littafin shi ya ce lam yakzib Ibrahim illa salasa kazibati, wai Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarya guda uku. To yanzu yadda ya yi ma Annabi Ibrahim ƙarya, shi yasa da mun ga ƙarya cikin littafin shi, in kuma kuna so in ba cewa yayi ƙarya, to a zo a tattara a hidda wannan kalmar da ya yi ma Annabi Ibrahim cikin littafin shi. Saboda shi da ina so don Allah ku binciki tarihin Imam Bukhari. Shi wa Imam Bukhari ba wai maganar sahabi ba, bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba.
To kun ji maganar da ya faɗa. Ma'anar wannan hadisin cewa Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarya guda uku. Sau da aka tunda al Bukhari ya rawaito cewa Annabi Ibrahim ya taɓa yin ƙarya har guda uku, ba dalilin da zai sa ba za su ce annabi shi ma al-Imam al-Bukhari ba maƙaryaci ne, ƙarya yake. Kafin mu shiga cikin amsar da zan bayar, akwai abu guda kamar haka. Na farko, akwai abin da malaman balaga suke ce masa tauriya. Ita kuma tauriya masdar ne, kaman zakka yuzakki tazkiyatan, kamar rabba yurabbi tarbiyatan. To haka ya zamanto masdar ne na warra yuwarri, wato abin da ya shafi tauriyatan. Shi yasa akan ce warra shay'a shine idza satarahu wa azhara ghayrahu, sai a ce yayi tauriya. Idan ka rufe wani abu ka bayyanar da wani shi, sai a ce yayi tauriya. A istilahin malaman balaga, in suka ce tauriya, suna nufin kalmar da take da ma'ana guda biyu ko sama da haka, sai ya zamanto ma'ana qaribun zahiru. Akwai ma'anar da take ta kusa, ita ce mabayyaniya, ghaira muradi, wacce ba ita ake nufi ba, wa ma'ana akar ba'id, da kuma ma'ana ta nesa, wa huwa al-maqsud, ita ce manufa. Ma'ana kalma ce guda biyu zan faɗe ta, wacce in na faɗe ta ita ce ma'ana ta kusa wacce kowa zai fi ganewa. Amma lokacin da na faɗe ta, hankalin mutane ya tafi kan ta kusan, ni kuma ina nufin ma'ana ta nesan ba ta kusan ba. Wannan shi ake ce masa tauriya a wajen malaman balaga. Da haka sai ya zamanto fayuwarril mutakallima anhu bil ma'ana al-qaribi, shi mutumin da zai tauriya sai ya faɗi kalmar da za ta ba da ma'ana ga masu sauraren shi ta kusa, amma shi yana nufin ma'ana ta nesa. Bari ba da misali yanzu. Mutum ne ya zo neman ka wajen ka bashi rancen kuɗi, kuma ka tabbatar da in ya karɓi kuɗin mutane ko bai biya. Lokacin da ya zo ya ce, "Wani, dan Allah ka bani rancen kuɗi," sai ka rantsu ka ce, "Billahi allazi la ilaha illa huwa, bani da ko sisi." Dala idan ka ce baka da ko sisi, abinda zai halatto kwakwalen mutane, kai sanda ka faɗi wannan kalmar, me kake nufi? Baka da wa? To amma wannan kalmar shi tana iya ɗaukan wata ma'ana kuma ta nesa wanda shi mai magana ita yake nufi. Eh, an taɓa yin wani kuɗi da ma'anan sunansa sisi ko babu? An taɓa yi ko ba yi ba? Eh, ko sule, ko da ya zo ya ce, "Da Allah ban rancen kuɗi," ka ce, "Billahi allazi la ilaha illa bani da ko sule." Lala an taɓa yin wani kuɗi sule ko ba taɓa yi ba? To sai ya zama to shi yana nufin ma'ana ta kusa, amma kai kana nufin ma'ana ta nesa. Shi wanda ya saurare ka mai zai ɗauka? Baka da kuɗi. Amma kai da kake magana kana nufin baka da sisi, baka da sile, don yanzu ba sisin ba sile, ko akwai su? To wannan shi ake ce masa tauriya. Shi yasa lokacin da fitinatu khalqil Qur'an ta taso, a zo a jarrabi malami a ce, "Me zaka ce akan Qur'ani, maganan Allah ne ko halitta ne?" Da ka ce Qur'ani maganan Allah ne ba halitta ba, wani daga nan za a daure shi a jashi, a ce sai gidan sarki kafin a je ma, saboda a ɗaure shi a jashi da doki da gudu kafin ma a ya mutu. Da aka zo aka ritsa Limamin Shafi'i aka ce, "Me za ka ce akan Ƙur'ani, maganan Allah ne ko halitta?" Sai al-Imamu Shafi'i ya ɗaga hannunsa haka ya ce, "Kun ga wa'annan?" Aka ce, ya ce Attaura, Zabura da Injila da Sufu Ibrahim da Ƙur'ani. Sai ya ce musu, "Hazihi makhluqat, wa'annan halitta ne." Lokacin da ya ce musu hazihi makhluqat, su me suke nufi a matsayin halitta ne? Kaga ba ma wai Qur'anin ba, duk littattafan da Allah ya saukar, da Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim da Qur'ani, duk me halitta ne. Amma shin shi yana nufin duk littattafan da Allah ya saukar halitta ne? Me yake nufi? Waɗannan hannayen nashi yana nufin hazihi makhluqat. Wannan shi ake ce matauriya. To idan mutum yanzu lokacin da Limamin Shafi ya ce hazihi makhluqat, shin ƙarya yi? Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da ya faru a cikin wannan hadisin da ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya. To za mu karanto hadisin kuma za ku ji. Abu na biyu, maganan alkiyama da ta faru ko za ta faru, Allah zai tashe ta. Ku tuna fa, saboda yanayin yadda ranar take, Allah subhanahu wata'ala sai da ya ce yau mai yajma'u Allahu rusula, ranar da Allah in ya tattara manzanni, fa yaqulu ma za ujibtu, Zai tambayi annabawan ya ce, da na aika ku da saƙo, da me aka karɓa muku? Wallahi saboda yadda ranar za ta zama, za su ce qalu la ilma lana, Allah ba mu sani ba. Dala annabi Nuhu da Allah ya aiko shi yayi wa'azi shekara 950, ya san mutanen shi sun karɓa ko ba su karɓa ba? Ya sani ko bai sani ba? Amma a alkiyama idan Allah ya tambayi annabawan duka, in ya ce musu ma za ujubtum, Allah ya cewa za su ce qalu la ilma lana, ba mu sani ba. Shin ƙarya suka yi ma Allah a kiyama? Eh, duk annabawan da ya aiko, su annabi Lutu, su annabi Nuhu, Adawa da Samudawa da waye ko, ai Allah da ya aiko annabawan ya san saƙon da suka zo da shi mutanen ba su karɓa ba, sannan su ma sun san mutanen ba su karɓi saƙon ba. Amma Allah zai ce musu ma za ujubtu, da me aka karɓa muku? Qalu, za su ce la ilma lana, Allah wallahi ba mu sani ba, innaka anta allamul ghuyub. Saboda yanayin yadda ranar take, to yanayin ranar ne fa yake sawa, saboda bala'in yadda ranar take, za a zo wajen Annabi Ibrahim a ce ka je ka yi ma Allah magana, yayi hisabi, na wuta ya tafi wuta, na aljanna ya aljanna. Amma wallahi saboda taka tsantsan a ranar shine zai kawo, yana ganin tauriyan da ya yi guda uku a duniya, saboda yadda ranar take yana ganin bai kamata a ci yayi ba, da su zai kafa hujja ya ce a je a samu wani. Wannan hadisin da ya kafa hujja da shi, muka ce yana cikin littafin Bukhari da wasu gurare da ya kawo su. Al-Imam Abu Huraira shi ya rawaito wannan hadisin cewa lam yakdhib Ibrahim alaihi salam illa salasa kadibatin. Yanzu wanda ke fahimtar mu ya fahimci alkadibu da a nan ba ma'anar ƙarya ba, shine da ma'anar tauriya. Annabi Ibrahim bai taɓa yin tauriya ba sai sau nawa? Ya faɗi kalmar da take da ma'ana sama da biyu. Waɗanda suke sauraron su suna nufin ma'ana ta kusa, amma shi yana nufin ma'ana ta wa? Ta nesa. To shine bari mu ji. Sai ya ce suneni fi minhuma fi zatillahi azza wa jalla. Guda biyu ya yi shi akan abin da ya shafi zatin Allah, ita ce kalmar inni saqim. Wannan kalmar inni saqim din tana cikin suratul Safati. Da Allah ya gama ba da labarin annabi Nuhu ne, sai ya zo cewa wa inna min shi'atihi, daga cikin dangin annabi Nuhu, wanda tsatsan zuri'ar annabi Nuhu wanda jirgi ya ɗauko, akwai annabi Ibrahim. Allah sai ya ce idda rabbahu bi qalbin salim, lokacin da ya zo wa Allah da zuciya tsarkakekkiya. Idh qala li abihi, sanda ya ce wa babansa, wa qaumihi, da mutanansa, ma za ta abudu, me kuke bautawa? A alihatan, wato a ifkan alihatan dunallahi turidun, shin ababan da kuka kirkiri ƙarya a matsayin Allah kuke bauta musu, su kuke nufin nima in bauta musu? Fama zannukum bi rabbil alamin, me kuke zato dangane da Allah subhanahu wata'ala, ubangijin talikai? To shine Allah sai ya ce fa nazara nazaratan fin nujum, sai ya daga kai ya kalli taurari a sama, a daidai lokacin da su suke so su tilasta masa, tunda akwai mahaifinsa a ciki, sannan kuma mahaifin yana da goyon bayan mutane. In ka kalli siyakin zaka gane haka, tunda gwamnati ce mai zaman kanta a lokacin, tare da gudunmawar mutanen gari har da baban shi. To da ya kalli sama, fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim. To wannan kalman inni saqim din da shi ya faɗa tana da ma'anoni da yawa. Kaga maganan inni saqim, abin da za a ɗauka shine ba shi da wa? Ba shi da lafiya. Da ya ce ba shi da lafiya, shin rashin lafiya ce ta gangar jiki bai da ita? A'a. Ɗaya daga cikin ma'anoni guda bakwai da malamai suka ba kalman inni saqim ɗin nan shine saqimun bima ara, ni ina da rashin lafiya dangane da abin da nake gani, min kufi af'alikum fi ibadati ghairillahi, na munin abin da kuke ciki na bautar wani Allah. Kaga lokacin da zai ce bai da lafiya, su za su ɗauka bai da lafiya ta gangan jiki, amma shi yana ganin su ne da suke cikin matsala wajen bauta ma wani Allah. Wannan ita ce shi rashin lafiyar da yake fama da ita. Saboda haka maimakon a ce an tafi wajen bautar da shi cewa bai da lafiya, su suka nemi ma'ana ta kusa, shi yana nufin ma'ana ta nawa? Ta nesa. Sai suka ƙyale shi. Shine Allah ya ce fatawallau anhu mudbirin, sai suka juya ba suka ƙyale annabi Ibrahim. Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Kaga sai ya koma wajen abin da suke bauta, sai ce ba kwa cin abinci? Sai ya ce malakum tantiqun. Faraga alaihim darban bil yamin fa aqbalu alaihi yazifun.
Har aka zo inda Allah yake cewa qala ata'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kaga da suka dawo da suka samu amma allolin illa an kakkarya su, ba lokacin ba ne Allah ya ce qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jam. Dan ka gane lokacin da suka ce ya zo a tafi, in bai zo an tafi girma da arziki ba, to akwai matsala. To don haka wannan yasa ya kalli sama ya ce fa nazara nazartan fin nujum fa qala inni saqim. Su suka ɗauka bai da lafiya, dan haka da wannan a bashi ya zauna gida, suka tafi ya zo ya musu wannan. Amma kalman inni saqim yana nufin cewa ni ina cikin rashin lafiya na damuwa na ganin wani Allah da kuke bautawa. Sai suka tafi suka bar shi. Kaga yanzu nan gurin Qur'ani ne ya faɗi ga abin da Annabi Ibrahim yayi da ya ce inni saqim. Da ya ce inni saqim, ita ce ma'anar da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, ita ce maganar da Annabi yake magana cewa Annabi Ibrahim bai taɓa yin tauriya ba sai su uku. Wannan shine guri na ɗaya. Waje na biyu shine cikin Suratul Anbiya'i. Kaga shi ma daga inda Allah ya fara maganan cewa id qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Kaga sanda ya ce wa baban da mutanensu, wannan wani irin butun butumi ne kuke bauta? Qalu, sai suka ce wajadna aba ana laha abin, haka muka samu iyayenmu na yi. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Sai ce da ku da iyayen naku kuna cikin bata. Qalu aji'tana bil haqqi, suka ce wa Annabi Ibrahim, ka zo da gaskiya ne, an kunta min al-la'ibin, ko wasa kake? Qala, sai ya ce musu bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. To daga nan ne kaga da ya nuna musu cewa su bauta ma Allah suka ƙi, sai ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Bayan kun jiya ni kuma sai na kulla gumakan nan naku makirci. Kaga da suka tafi, Allah sai ya ce faja'alahum juzatan, sai ya sanya su gutsu gutsu, illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Sai babban qalu, da suka dawo suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Duk wanda ya haka ga abin da muke bautawa azzalimi ne. Qalu, sai suka ce sami'ina fatan, mun ji wani matashi, yadhkuruhum. Dan ka gane ba dukkan su ba ne suka ji, wasu ne suka ji. Sanda ya ce tallahi la'akidanna asnamakum ba da an tuwallu, kaga bayan da suka juya ne akwai raguwar da suka ji magana sanda yake cewa sai ya yi abin da zai akan su. Sai suka ce to mun ji dai wani matashi yana maganin cewa sai ya aibata gumakan nan. Qalu, sai suka ce to fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Azo da shi gaban mutane dan a ba da shaidar me ya faru. Da aka zo da shi aka ce qala a anta fa'alta hada? Qalu a anta fa'alta hada bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, kai ne kai haka akan gumakanmu? Me ya ce musu? Ba cewa ya qala bal fa'alahu kabiruhum hada ba? Dalla waye ba shi ba, amma da aka tambaye shi ya ce shi yayi. Waye ya ce yayi? Kabiruhum. Idan muka kalli zahirin Qur'ani, ka yi abu a tambaye ka a ce kai, ka ce ba kai kai ba, me shi? Eh, irin wannan in aka ɗauka, to ƙur'anin ma sai a rusa shi, ta yadda wani yana iya ɗaukar shi ƙur'ani kun ba da labari ga Annabi Ibrahim ƙiri-ƙiri ya yi abu, an tambaye shi an ce kai ne. Annabawa da aka san su da faɗar gaskiya a ajin farko, ya ce kuma ba shi ba ne. Sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hada. Amma da lawaye eh sai ya ce amma fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu yantiquna, in dai suna magana za su yi bayanin yadda aka yi. Allah mai yake summa nukisu ala ru'usihim, kowa sai ya dukar da kai ya ce laqad alimta ma haula'i me, ai ka san wa'annan ba sa magana, ya zaka ka ce a tambaye su? Amma waye shi yayi? Wannan ita ce tauriya ta biyu da Annabi Ibrahim ya abu, yana so ta hanyar hujja da dalili ya faɗa musu in dai har abin da ake bautawa bai iya kare kansa daga farmaki, ta bai kamata ba a ce ko idan mutum yana da hankali ya zo ya bauta mu wannan abin, ya zamanto ita ce mai hujjarsa da dalilinsa da ya kamata ya riƙe shi a matsayin abin bauta. Kaga sun manuqisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i. To kaga a lokacin ne kala sai ya ce musu afata abuduna min dunillahi, ya za ku bauta ma wannan Allah da ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum? Sai ya ce musu afala mi taqilu. Kaga daga nan da ya ce musu qala ata'buduna min dunillahi, Ya za ku bauta ma wani Allah da ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum? Kaga lokacin da aka ce masa a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, sai ce qala bal fa'alahu kabirun, ba ni ba ne, babban su ne gashi nan. Amma fas'aluhu, ku tambaye shi, in kanu yantiquna, in suna magana su waɗanda aka sassare ƙananan su za su yi bayanin ya aka yi waye ya sassare su. Kaga faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun, thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. To kaga lokacin ne ya ce musu qala atabuduna min dunillahi, ya zaka bauta ma wani Allah da ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum? Sai ya ce afala taqilu. Kaga qala ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, sai ya ce uffil lakum, turdaku, walima ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ma wanda ba ba. Sai ya ce musu afala taqilu. Kaga nan gurin hujja ce ya kafa musu ta fuskar me? Hankali, cewa in dai ba za su iya kare kansu daga kawo farmaki ba kuma ba sa magana, ai bai cancanta ba a bauta musu a ƙala Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da aka tambaye shi aka ce kai ne, ba ya ce ba shi ba ne? To wannan a tambaye shi kai kai ya ce ba shi ba ne, shi ne abin da al'imamul Bukhari yake nufi da ƙarya ta biyu da ma'anan tauriya. Ka faɗi kalmar da take da ma'ana sama da ɗaya, wanda ke sauraron ka yana nufin ɗaya kalman, kai kuma kana nufin ɗaya kalman. Yanzu misali, akwai wani guri da ka ware a gidanka kana zama, sunan gurin Madina. Sai wani mutum da yana zuwa gurin ka ya takura maka kuma baka son zuwan shi, sai ya turo yaro ya ce a ce ina kiran shi, ina sallama da shi. Sai ka ce ma yaron, ku je ku ce mai bana nan, ina Madina. Idan ɗan saƙon ya zo ya ce an ce mai nan yana Madina, ina zai ɗauka ya tafi? Eh, kaga yanzu duk wanda aka je neman shi gida aka ce ina wani, aka ce ai yana Madina, wace ma'ana ce za ta fi zuwa ƙwaƙwalen mutane da sauri? Kaga yana Madina wa ta Makka. Amma shi wanda ya turo ya ce a ce ina Madina, da ya ce ina Madina, shin maganar da ya ce yana Madina ƙarya ya faɗa ko gaskiya ya faɗa? Saboda shi akwai wani guri a gidansa sunan gurin wa? Madina. To wannan shi ake ce masa tauriya. To sai magana ta uku da Imam Bukhari ya kawo. Al-Imam Bukhari ya kawo maganan cewa yanzu ƙarƙashin wannan, Allah da ya ba mu labari a suratu Yusuf, Allah da ya ce falamma jahazahum bi jihazihim, lokacin da suka shirya ƴan uwan za su tafi, ba Allah ya ce falamma dakalu ala Yusuf awa ilaihi akahu ba, qala inni ana akhuka fala tafta'is bima kanu yaf'alu. Da suka shigo ya tattaro su, ya gane dan uwan shi, sai ce ni dan uwanka ne amma kakka damu. Falamma jahazahum bi jihazihim, sanda suka shirya za su tafi, Allah sai ya ce ja'ala siqayata fi rahli akhihi, sai ya ɗauko siqaya sai ya sa cikin kayan dan uwansa. Da suka juya za su tafi, Allah ce sun ma'addana mu'addanun ayyatu hal'iru, sai aka sa mai kira ya kira, aka ce ya ku ayari innakum lasariqun, ku barayi ne. Lala waye yasa aka sa wannan a cikin kayan su? Sannan waye yasa ya ce ai kira a ce ku barayi ne? Shin da gasken su mutanen barayi ne? Kaga qalu wa aqbalu alaihim ma za tabqidun, suka fuskanto su suka ce me kuke nema ne? Qalu, suka ce musu nafqidu suwa al-maliki, muna neman sa'in yallaɓai ne, wali man ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Qalu, suka ce musu tallahi laqad alimtum ma ji'na linusrifa fil ardi wa ma kunna, ba mu zo dan mu yi banna a doron ƙasa ba, kuma wallahi mu ba barayi ba ne. Qalu, suka ce fa ma jaza'uhu in kuntum kadibin, me sakamakon haka in kuma ƙaryata ne? Qalu, suka ce jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu kadhalika najzi zalimin. Sai aka ce to abin da za a yanzu a yi bincike. Fa ba da abi au'iyatihim, sai aka fara bincike akan kayan su qabla wi'a'i akhihi, gabanin a zo kan kayan wa dan uwan. Sun mastakara jaha min wi'a'i akhihi, da aka zo kan dan uwan ana bincika, sai aka ga wannan abin da aka sa a ciki. Ko Allah sai ya ce kadhalika kidna li Yusufa, haka muka shirya wa Annabi Yusuf. Ma kana li ya'khudh akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. Yanzu nan gurin ya za sai mu ce shi ma ƙarya ne? Amma lokacin da aka ce musu ayyatu hal iru innakum lasariqun, an sa abun a ciki ko ba a sa ba? An ce musu barayi ko ba a ce ba? Kuma barayin ne? Eh, shi yasa Allah ya ce haka muka shirya wa Annabi Yusuf dan ya riƙe dan uwan shi.
Fi dinil maliki, a tsarin mulkin da yake tafiya a kansa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. Yasa ya ce narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kaga wannan kenan. To kissa ta uku, al-Imam al-Bukhari yana ba da labari ta ƙarshen cewa wata rana Annabi Ibrahim yana tafiya da matarsa Sara, sai ya zo wajen wani sarki ɗan kama karya daga cikin sarakuna. Sai Annabi Ibrahim ya ce mata inna hahuna rajulan ma'ahu imra'a min ahsanin nasi. Ya ce nan akwai wani mutum, kuma ga matar Annabi Ibrahim wacce Ƙur'ani ya ba da labari, Sara, tana daga cikin mafi kyawun mata. Fa arsala ilaihi fa as'alahu anha, sai ya aika ya ce Annabi Ibrahim ya zo, sai ya tambaye shi dangane da wannan matar. Ƙala, sai ya ce wace ce wannan? Sai Annabi Ibrahim ya ce ukti, ‘yar uwata ce. Fa'ata Sara, sai Annabi Ibrahim ya zo wajen Sara. A lokacin a wani hadisin ma sai da ya ce wa matar shi, ya ce mata wallahi ni ban san wani musulmi ba a doron ƙasa daga ni sai ki. Ya ce gashi Allah ya jarrabe mu da shigowa garin mutumin nan ɗan kama karya ne, azzalimi ne. Duk matar da ya ganka da ita zai tambaye ka ya kuke da wannan? In ka ce matata ce ya ƙwace, in kuma ka ce ‘yar uwata ce sai ya ƙyale ka. To da ya ga Annabi Ibrahim ya shigo garin, ya ji labarin cewa matar da ya zo da ita kyakkyawa ce, sai ya aika ya ce Annabi Ibrahim ya zo. Da Annabi Ibrahim ya zo, ya dawo ya samu Sara, sai ya ce mata ya Sara, laisa ala wajhil ardi mu'minin ghairi wa ghairaki. Haka ya ce mata wallahi a doron ƙasa ban san wani mumini ba daga ni sai ki. Wa inna hadha sa'alani, wannan sarkin ya tambaye ni, fa akhbartuhu annaki ukhti, sai na faɗa masa cewa ke ‘yar uwata ce. Fala tukadzibni, in an kira ki kika je kakki ƙaryata ni. Fa arsala ilaiha fa dakhala. To lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ke ‘yar uwata ce, idan an je gurin sarkin in ya tambaye ta ya ce ya kuke da mutumin nan, shi Annabi Ibrahim yana nufin ki ce ke ‘yar uwata ce, ina nufin ‘yar uwata a addini. Dala ‘yar uwar shi ce addini ko ba ‘yar uwar shi ba ce? Shi kuma sarkin in ya ce ‘yar uwa ta ce aka faɗa min haka, me zai ɗauka? Eh, yanzu nan gurin Annabi Ibrahim maganar da ya faɗa ƙarya ya faɗa? Me ya yi? Tauriya ya yi. Ya faɗi kalmar da take da ma'ana guda biyu, wacce in an faɗa shi sarkin ƙwaƙwalwarsa za ta tafi kan waccan, shi kuma Annabi Ibrahim yana nufin wa wannan. Shi ne fa abin da al'imamul Bukhari yake nufi. Da aka alga ta malam ka dawo aji, ko wannan zindiki mulhidi ka zo mu koya maka karatu, baka san karatu ba. Wannan ya nuna cewa ko da ka hau Ƙur'ani kake fassara shi, baka da alaƙa da ilimin balaga gaba ɗaya. Duk ɗalibin da ya zurfafa a ilimin lugar Larabci, ya karanci balaga, ya san akwai babi na tauriya wannan, wanda kalma za ta ɗauki ma'ana guda biyu, akwai ma'ana mafi kusa, akwai ma'ana ta nesa, amma lokacin da kai kake magana ma'anar ta nesa kake nufi, ba ta kusa kake nufi ba. Saboda haka wannan hadisin ba yana nufin cewa Annabi Ibrahim ya yi ƙarya ba ne. Abinda hadisin yake nufi cewa Annabi Ibrahim bai taɓa yin tauriya ba sai su uku. Wannan na farkon ya ce inni saƙim, ya faɗi kalmar da su suna nufin ɗaya ma'ana, shi yana nufin ɗaya ma'ana. Sai kuma bal fa'alahu kabiruhum hada, suna nufin wani abu, shi ma yana nufin wa wani abu. Sai kuma wannan da ya ce ni ‘yar uwata ce, to a ciki sai yake cewa wai shi maganan ma cewa wannan an kawo labarin matarsa gabaki ɗaya al-Imam al-Bukhari shi kirkira. Babu wani musulmi a duniya da bai san Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya guda biyu ba. Shi yasa lokacin da shekaru ya da sai ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Dala wace ce mahaifiyar Annabi Ishaq? Ita ce Sara, wacce Qur'ani ya dinga ba da labari cewa wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat, wacce tace qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali inna hadha la shay'un ajib qalu ata'jabina min amrillah. Yanzu maganan sunanta Sara, al-Imam al-Bukhari ne ya kirkira ko annabi ne ya faɗi cewa sunanta Sara? Eh, al-Imam al-Bukhari ne ya kirkira ko annabi ne ya faɗa? To a wajen shi wannan zindikin mulhidin babu wata mace mai suna Sunanta Sara. Tunda an ruwaito Annabi ya faɗa, to a gurin shi sa Imam Bukhari ne suka ƙirƙiri suna suka sa mata suna Sara. Sannan abu na biyu, Annabi Ibrahim yana da mata sunanta Hajara ko babu? Ƙur'ani ya faɗi ta ko bai faɗi? Ƙur'ani ya faɗi ɗanta shine da ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibar Isma'ila wa Isa. Wace ce ta haifi Annabi Isma'il? Hajara. To a wajen wannan zindiƙin mulhidin arnan, maganan cewa akwai wata mata Hajara ƙarya ne, Annabi bai faɗa ba, Imam Bukhari ne ya ƙirƙira ya sa. Tare da cewa duk wanda ya je sa'ayi, aina daga cikin dalilin da yasa Allah ya sunnanta sa'ayi, saboda abin da ita mahaifiyar Annabi Ismail ta yi, dan Allah ya zo wajen da shi ya zama sunna har zuwa tashin alkiyama, lokacin da take neman ruwan da za ta ba Annabi Ismail yana ƙarami. Ba ka kai ba? Ta wajen wannan zindiƙin arnan, ba wata mata mai suna Sara, ba wata mata mai suna Hajara, ƙarya ne. Duk sa Imam Bukhari ne suka ƙirƙira suka sa wa'annan sunayen a gurinsa kenan. To ta yaya zaka ce mana wa'annan mutanen ba kwangila suka ɗauko ba na sai sun ga sun ruguje addinin da Annabi ya zo da shi? Saboda haka ga masu neman gaskiya ba 'yan son zuciya ba. Wannan ma'anan kalman kadhib ba ma'anar ta ake nufi ba wacce Bahaushe ya sani ko waɗanda suke karanta Larabci sama-sama, ba shi ake nufi ba. Da haka alkadibu da ma'anan attauriyatu, kuma yanayin alkiyama ne, kamar yadda Allah zai tambayi annabawa tare da sun isar da saƙon Allah. Ga annabawan nan da yawa, Allah yana cewa da aka aika su fakadzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Amma Allah in ya tattara su ya tambaye su ya ce musu ma za ujibtu, da me aka karɓa muku? Qalu, za su ce la ilma lana. Okay, to su ma annabawan da suka isar da sako a tambaye su a ce da me kuka aka karɓa, bayan sun san ma wasu an tseratar da su an hallaka mutanen, su ma ƙarya suka yi ma Allah? Zai yiwu? Kun ga ba zai yi ba, ba za a ɗauka haka ba ko? Yanayin alƙiyaman ne ya sa abin da mama matsala ba ne a alƙiyama sai ka ga matsala ne. Wannan ya sa Allah ya ce mana fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wuldana ne, ranar da ƙaramin yaro zai tashi saboda bala'i ya farfara gaban Allah. Dala to mai ƙaramin yaro yi da ya cancanci a yi masa wannan, ba yanayin wunin ba ne kawai ya zo haka. To yanayin wunin ne a ranar Annabi Ibrahim za a zo a tambaye shi, yana ganin wannan ya faɗi kalma mai ma'ana guda biyu, yana ganin a ranar bai kamata ya haka ba a nan duniya, shi yasa zai ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Amma wannan zindikin mulhidin da ba gane karatu yake ba ko son zuciya yawa, wai yanzu daga cikin dalilansa na cewa Imam Bukhari dole a yadda ya ƙarya, wai akwai wannan, wai ya ce Annabi Ibrahim ya ƙarya. A'a, ka zo dai ka zauna mu koya maka karatu. Yawa, kuma wannan tahaddin da muka yi yana nan a tsaye, cewa inda gaske kake yi abin da kake yi addini ne, to la akwai buƙatar a zo a zauna da kai a tattauna. Kaga yanzu inda a ce a zaman muƙabala ne kawo wannan a matsayin hujja, yanzu da Allah ruguza shi wata wahala ce? Ai ba wata wahala ba ce, ai karatu ne baka yi ba, ka je ka sa wa kanka rigan malanta, ka samu katuwar kujera ka shingida, kuma mu'jizar Annabi ta tabbata, dama ya ce sai hakan ya faru. Eh, an kusa kiris a samu wani mutum ya ciye koshi ya samu kujera ya zauna, kuma dan ka gane da Annabi ya faɗa sai abin ya faru, kuma bai ƙaryata Annabi ya daina zama akan kujerar ba. Ba Annabi ya ce za a samu rajulun shaba'anun ba, ya ci ya ƙoshi ya kishingida akan wa? Dan Allah ko gobe in yana karatu ka je ka ga yadda zai zauna. Inda hadisin Annabi ba gaskiya ba ne, in Annabi ya faɗa magana ba ta tabbata ba, sai ya koma zama akan ƙasa, ya ɗauki lokaci ya daina jingina kora da bango ne, saboda dan Annabi ya ƙarya. Sai ce to ai ga hadisi Annabi ya ce za a samu wani mutum ya kishingida a kujera, shi kuma gashi yana ƙaryata hadisan kuma ba kan kujera yake zama ba. Ka gani, tunda Annabi ya ce zai faru haka, Allah ya matse shi ya nemo ƙato kujera ya zauna yana kishin gida kanta. Kuma koyo ka je ka duba za ga mai jan bakin ya kishin gida, shi ma ya yi ya shikin gida, dan maganar manzon Allah ta tabbata cewa hakan su ya faru, kuma gashi hakan yana ainihin wato faruwa. So wannan ina ganin ita ce shubuhar da ya sake yayowa kwanan nan, yana ganin wata hujja ne ko wani dalili ya riga ya kawo. Saboda haka kaga da abin da yake ganin wata hujja ce ya riƙe kamar tana da wahala a bashi amsa, ba wani abu ba ne mai wahala a bashi amsa. Ta yamma dai na muƙabala da ya gudu ya tafi gurin Kiristoci, ya gudu ya yi can, ya yi can, ya yi can.
Da Allah duk ba gudun neman tsira ya ta yi ba. Su ma 'yan ɗariƙun sun ce gudun neman tsira ya ta yi lokacin. An fahimta yi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da lokaci akan wannan abu. Daga ƙarshe akwai wasu matsaloli da ban cika.